A Maka dabbobi na magana, ranar masu isar nan da kan bi rauna, a ƙirjinsu bugu kar su faɗa a kwana. Babban Iblis shi ya auka fitina. Shafa'u ta ce na ga dai yayi sujada, a tsabtsab ya iso yayi ishara wahada, da kwalli sutura cif da komai wujida, tilas ka yaba ko da kai ai hasada. Halima ta faɗi babu sauran wahala, tun da na ɗau shugaba ba matsala. Dabbobinta duka sun yi bulbul da kala, a yankinsu duka sai ta zamto fitila. A 63 an yi gwanjar rahama. A kiwon da suke shi da 'ya'yanta duka, duk inda ya so ba su zarcewa haka. Mamakai da yawa sai ta kawo shi Maka, ta ce Aminatu na yi fes na waraka. Yana gunta Maka Amina ta yi tafiya, ziyarar Abdullahi babbar ajiya. A nan ne ita ma ta yi shahada ta tsaya, maraici ya cika ba uba babu iya. Abdulmuttalibi ya ji wannan mutuwa, ya ɗaukar ya riƙe ya ga khairi da yawa. Kafin ya wuce har wasiya yayiwa, Abu Ɗalib ya ce rabu wannan inuwa. Abbansa Ali ya yi murna da haka, sai ga falala arziki na haɓaka. Ya so manzo zuciya har da baka, ƙwarai yayi hidima an yi shaida a Maka. Cikin addabani shugaba ke tafiya, daban ne da duka da da ƙarshe da jiya. Mutanen Makka kaf har yana musu ajiya, harkokinsu suna so ya yi musu rakiya. A 63 an yi gwanjar rahama. Labari ya cike ko ina don shahara, Khadijatu ta ce ni ƙwaya zan haƙura, ta ce zo karakan hadimi na safara. A nan mai suratu ya yi karatun kudura, gari ba da yawa sun ka dawo wa Maka. Mamakin da take dukiyar ta haɓaka, ta ce san ka nake taimake ni da haka. Abu Ɗalib ya ce na amince da haka. Khadijatu ta ce na yi dace da miji, halittun Allah bai da tsara a gwaji. Da ita ya yi zuriya masu girma da aji, isar Fadimatu ‘yar ta ce masa haji. A nan ne Jibril sai ya zo ran Litini, da saƙon ikira mai umarni da sani. Shekara 10 cicib an yi amul huzini, Khadija da Abu Ɗalibin filkafani. Allahu ya ce zo waje na bashari, karatsa ta Kudus an biya sun yi shiri, su yi ma bai'a sai ka keto hadari. Halittu na sama na ta murna budiri. A 63 an yi gwanjar rahama. Su hauro Jibril sai ya zama ɗan rakiya, akwai.
Inda su je sai ya ce za na tsaya. Ma'aiki ya wuce har ƙurewar tafiya, ya kawo tsarabar kamsu salawat shirya. Komai ya nufa ba a samai sakata, tun kafin hijira ya yi zance da wata. Ya sauko a ƙasa kafurai sun rikita, wasu sun shirya wasu sun ƙara bata. Jikin gashi maka ya cike ya siriba, sai Allahu ya ce kai da dukkan sahaba, ku je can hijira can na zaɓa na yaba. A hanyar hijirar har mukamai ya raba, Suraka ya yi wa lamanin bashi naɗi, da ci sha sutura har ya bayar da siɗi. A kogon sauro wanda ƙur'an ya faɗi, maciji ya yi wa lamanin janna daɗi. Shigar tasa kuba nan ya samo su kwata, masjid ne ya gina ya aje hedikwata. Yan gaba da faɗa du ya nushe su bata, uba sun katari ya kusan shafa wata. A 63 an yi gwanjar rahama. Madina da ya je sun yi murna masani, suna turmuzazzamar masauki hasani. Ashe ma kasawa'un tana kan izini, ya ce inda ta je nan wajen zan yi gini. Madina da shigar shugaba sai ta rine, da haske da kala zuciyoyi su tane. Sulhu ya yi wa 'ya'yan yaya da kane, gabar su faɗa ba dare babu wuni. Kowa ya haɗa 'yan Madina da Maka, soyayya ta shiga babu sauran baraka. Da watsin rahama arziki ga waraka, har aljanna ya babu gungume za ya zaka. Sahabbansa guda 10 take ya musu bisharar rahama tabbaci ba na kaso. Suna nan da yawa kan hakan ba mu musu. Jafar da Yamar har yana yin rakasu. Sa Salmanu cikin masu babban katari, ya sanya shi cikin alibaitin ɗori. Da dutsen Uhudu ya zamo mai kadari, soyayyar da yawa shugaba har da fari. A 63 an yi gwanjar rahama. Da shi Rabu yake kawo a sammai da ƙasa, alkhairai mu sani ko ina shi ya dasa. Jiki inda gwanin Rabu baya na kasa, ya shafe kufuru ga na kasa ya yi bisa. Aljannu da mutane da amlaku na ce, dabbobi tsuntsaye da kwari da ice, da motsi da shiru zahiri ɓoye na ce, cikin annabi ne gaskiyar dai da ya ce. A 63 an yi gwanjar rahama, a 63 an cike duk ni'ima, a 63 an yi markar hikima, a 63 nan sama ta ga sama. Salati ga ma'aiki ka kara ka zuba, ka sa alaye masu tsarkin nasaba, sahabbai da waliyai ka Tijjani uba, harazin mafaka sanya arwahu kiba.
Kwance